Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai suna Mai Barota TV daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna, don ci gaba da faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi addini. Alhamdulillahi, yau za mu fara karatun littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa, wanda Alƙadi Iyad ya rubuta dangane da wani bawan Allah da ya tambaye shi akan a rubuta musu wani abu wanda ya shafa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikin manya-manyan malamai zaka samu littattafan da suka rubuta ba wai ƙashin kansu ba ne suke zama kawai su ƙirƙiro topic da kansu su yi littafi, a'a, almajirai ne suke samun su su ce musu, ya ku ya kai wani, muna buƙata a yi mana littafi akan abu kaza domin muna da buƙatar shi zai amfane mu. To shi ma wannan bawan Allah Alƙadi Iyad ɗaya daga cikin almajirai ne, ya tuntuɓe shi kuma ya nema daga gare shi a yi wani littafi wanda zai yi bayani akan haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'ana Ashifa, waraka, a warkar da zuciyarka, bi ta'arifi, ta hanyar a sanar da kai, huquqil Mustafa, haƙƙoƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Alƙadi Abul Fadli Ayad al-Yahsabi ya rubuta. Alƙadi Iyad, wasu na cewa Iyad, wasu na cewa Alƙadi Ayad al-Yahsabi, wanda a ainihin garinsa ne ko kuma ƙabilarsa ne ake danganta shi zuwa gare shi. To za mu fara wannan karatu don ya amfanar da almajirai masu bibiya, wanda za mu rinka yin shi daura bayan daura, kuma za mu ɗauko tun daga farko. Shi wannan Alƙadi Iyad yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na sufaye, wanda a duniyar musulunci kuma hatta Wahabiyawa suna kafa hujja da littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. Littafi ne da dadde wanda an yi shi bayan hijirar manzo Allah sallallahu shekara 786 ya yi hijira mai wannan littafin. Tsakanin wannan mai littafin da Ibn Taymiyya shekara 876 ba nisa ba ne. Ibn Taymiyya ya ɗan girme mai da kaɗan, amma duk kusan lokaci guda aka yi su. Yanzu da yin wannan littafin akalla ba aksara ba zai iya kai a shekara kusan 1400 da wani abu da yin wannan littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma, ya Allah, salli ala Muhammadin, ka yi salati a bisa Annabi Muhammad, wa alihi, da alayensa, wa sallim, sannan ka yi aminci. Ana son duk sanda za ka ma Annabi salati to ka sa iyalan Annabi. Idan har kai salati baka sa iyalan gidan Annabi ba, to salatin naka ya zama salatin munqati'un, salati ne yankakke, salati ne wanda yake abtar. Ana son duk sanda za ka yi salati to ka sa iyalan gidan Annabi, sai ka ce wa alihi, saboda girmansa a wurin Allah. Imam Shafi'i yana cewa, ya ala baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allah fil qur'ani anzalahu, yakfikum min azimil fakri annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Ya ala baiti rasulillah, ya ku yan gidan manzon Allah, hubbukum, soyayyaku, fardun, farilla ne, fil qur'ani anzalahu, Allah ya saukar a cikin Qur'ani. Yakfikum min azimil fakri, ya ishe ku girman alfahari, annakum, lalle ku alu baiti, man lam yusalli alaikum, duk wanda ya salati bai sa ku ba, la salata lahu, ba shi da salati. To shi sa dukkan wanda ya san kadari na ahlul baiti, idan ya zo salatin Annabi baya cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, a'a, sai dai ce Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallim. To malam Allah ya kara masa yadda ya ce, qala al-faqihu, malamin fiqihun nan alƙadi wanda yake alƙali ne, Al'imamu kuma shugaba, alhafizu. Idan an ce alhafizu, ana nufin wanda ya haddace hadisi daga 100,000 zuwa sama, hadisan manzala sallallahu kuma da isnadi 100,000 zuwa sama. Wasu suka ce a'a, daga 200,000 zuwa sama, da matanin hadisin da isnadin hadisin, shi ake ce ma alƙadi, shi ake ce menene? Alƙadi. Dan uwa Abdulmalik Muhammad Nasir Azazzawi, ahlan wasalan bikum a wannan tasha mai albarka. To shine ma'anan alhafiz. Duk inda ka ga wani malami na addini an ce mai alhafiz, to a kan shi akwai hadisan manzo Allah akalla 100,000 zuwa 200,000, kuma da isnadin su. In an ce isnadi shine an wane, an wane, an wane, duk sun haddace a kansu. Shine Abul Fadl Iyad bin Musa bin Iyad al-Yahsabi rahimahullahu ta'ala, ko rahmatullahi alai, rahamar Allah ta tabbata a gare shi. Sai malam ya ce alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah al-munfaridi, Allah nan wanda ya kaɗaita, bismihi, da sunansa, al'asma, mafi ɗaukaka. Allah ya kaɗaita da sunansa mafi ɗaukaka. Kowane irin suna akan iya sawa ainihin halitta, yakan ɗauka daga cikin sunayen Allah, amma banda Allahu. Wannan suna na Allahu tafarrada bil jalali wa bil baqa'i. Allah ya kaɗaita da girma da wanzuwa. Kullu man alaiha fan, duk wanda yake duniya zai ƙare. Wa yabqa wajhu rabbika, amma fuskan Ubangijinka ita ce wanzazza, ita ce wacce za ta ainihin wanzu. Bismihi al-asma al-muqtassi, wanda an keɓance sunan Allah, ko kuma shi kanshi Allah keɓantacce ne, bil izzi, da ainihin buwaya, al'ahama, mafi girma, mafi kiyayewa, buwaya mafi girma, allazi laysa dunahu muntaha, wanda a ainihin koma bayan wannan ainihin izza da buwaya Allah ba shi da makara, ma'ana babu karewa a cikin lamarin Allah. An gane ku? Babu karewa a cikin lamarin menene? Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce wala wara'ahu marma, a bayan Allah subhanahu wa ta'ala babu wani abin nema, ma'ana laisa ba'adallahi da ɗalibin mutallab, babu wani abu da za ka iya ainihin danganta shi da Allah Tabaraka wa ta'ala. A farkon shi babu ƙarshe, a bayan Allah Tabaraka wa ta'ala babu wani abu wanda za ka nema ka rasa. Duk abin da ake so a danganta ma Allah na siffa ya tabbata gare shi. A zahiri, Allah mabayyani ne, a bayyana Allah Tabaraka wa ta'ala yake da shi, a bayyana Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Daman huwal awwalu wal akiru wal zahiru kuma wal batinu. Allah a bayyane yake, shi ya bayyana kanshi, siffofinsa sun bayyana shi. Allah subhanahu wa ta'ala siffofin shi sun bayyana mana shi Allah subhanahu wa ta'ala. La takhayyulan, kuma Allah ba abu ne wanda ake suranta shi ba, shine khayal. Me ma'ana khayal? Kal khayalatu, kal khayalati, kamar abubuwan da za ka gan shi gashi na irin kamar gizo. To Allah ba gizo ba ne. Eh, Allah ba takhayyul ba ne. Wala wahman, babu ɗimuwa ga Allah. An gane ko? Babu ɗimuwa ga menene? Ga Allah. An gane ko? Albaɗin, sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala a ɓoye yake da haƙiƙarsa, bi haƙiƙatihi fala tudriku kunhal uqul. Madaran hankali ba ta iya gano haƙiƙanin Allah, baɗinin Allah. Akan san Allah a zahiri a fahimce shi iyakan fahimta, akan san Allah a baɗini a fahimce shi iyakan fahimta, amma kunhul aqali, madaran hankali, asalin hankali bai isa ya hararo maka wane ne Ubangiji ba. Allahu akbar. Kaji yadda malamanmu suke siffanta Allah, suke girmama Allah, suke kambama Allah.
Kuma wannan Alƙadi Iyad sufi ne, amma haka za ka samu waɗansu daga cikin al'umma su rinka danganta ma sufaye da ainihin cewa komai Allah ne, bacin ba wanda ya kai su girmamawa ga Allah. Taqaddusan la udma, Allah abin tsarkakewa ne, kuma Allah babu wani dalili da za a ce an taɓa rasa shi ko kuma nan gaba kaɗan za a rasa Allah. A'a, la udma. Wannan kalma ta udma takan iya ɗaukan udma rashi, takan iya ɗaukan adman rashi. Larabci ne mabambanta guda biyu. Za ka iya cewa udma Allah ba rasasshe ba ne akwai shi. Za ka iya cewa adma Allah ba rasasshe ba ne akwai shi. Wasi a kulla shay'in, Allah ya cika dukkan komai rahmatan wajen rahama wa ilma da ilimi. Kaji yadda wannan malami ya ƙware abin da ake cewa saja'i. Za ka ji ƙarshen jumlar da ke ibarar da ke magana tana ƙarewa da wani abu mai kaman ƙafiya, shine ake cewa saja'i. To ba mai iya gabatar da haka a cikin larabci sai ƙwararre wanda ya shayi tumbatsa a cikin ilimin larabci. A nan za ka gane tun a muƙaddima Alƙadi Iyad alƙadin ne. Dama an ce alƙadi, alƙali kenan. An gane ko? Wa asbaga, yarnar ala auliya'ihi, yarina a bisa waliyansa, ni'iman, yarina ni'imomi, ya yi musu ni'imomi. An gane ko? Ya yi musu ainihin ni'imomi umma mai gamewa. Ya yi musu ni'ima mai gamewa, wacce take gamewa shine umma mai gamewa. Wa ba asa fihim rasula, sannan ya aiko musu babban manzo. Ya aiko musu menene a cikinsu? Babban manzo min anfusihim, daga kawunansu. Anfusahum, min anfusihim, daga kawunansu, ko min anfasihim, daga mafi tsadansu. Za ka iya cewa min anfusihim, daga kawunansu, ko min anfasihim, daga mafi tsadansu. Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga mafi ɗaukakan su, mafi tsadansu, shine min anfasihim ko min anfusihim. Idan ya zama min anfusihim, daga kawunansu. Idan ya zama min anfasihim, daga ainihin mai tsadansu. Kuma da ya tashi sai ya aiko araban wa ajama, sai ya aiko Larabawa da kuma bebayi, su ne baƙaƙen fata, su ne ajama. Wa azkahum, Allah ya tsarkake su mahtidan, tsananin tsarkakewa asali. Allah ya tsarkake wa azkahum mahtida, Allah ya tsarkake musu asalinsu. Allah ya tsarkake musu asalinsu, wa manma, da kuma ƙaruwa, ci gaba. Asalinsu tsarkake ne, kuma asalin ba abin da yake tabbata a gare shi sai menene? Sai manma, shine ƙaruwa, shine natsuwa, shine daɗuwa, shine ma'anan manma, daɗuwa, abu ainihin ya daɗu, shine irin ya numu. An gane ku? Wa arjahahum, ya kuma ainihin rinjayar da su aƙalan wajen hankali wa hilma da sanyin hali. Tsatsan da Annabi ya fito daga cikinsu, al'umma Annabi Muhammadu, Allah ya rinjayar da su wajen aƙalan hankali wa hilma da kuma sanyin hali. Wa aufarihim, ya kuma sanya daga cikin mafi cikansu duk halittun Allah ilman, wurin ilimi, wa fahma, da kuma fahimta. Wa aqwahum, ya sanya shi ne mafi ƙarfinsu yaƙinan, wurin sakankancewa yaƙini, wa azma, da kuma niyya. Ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantaccen niyya da kuma yaƙini. Wa ashaddihim, mafi tsananinsu, bihim, da su, ra'afatan, tsananin tausayi, Wa ruhuma, da jin ƙai. In ana maganan tsananin tausayi da jin ƙai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzon Allah, shi ya fi kowa. Wa zakkahu, zakkahu, Allah ya tsarkake shi, ruhan, ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa jisma, da kuma jikin Annabi Muhammadu. Allah ya tsarkake ruhin shi, sannan Allah ya tsarkake jikin shi. Wa hashahu, Allah ya nisantar da shi, aiban, wajen aibu, wa wasma, da dukkan abin allatar. Shine wasma, shine shi ma aibu ne. Larabawa suna kiran shi wasmun, abin alatar. An gane ko? Wa atahu, ya ba Annabi Muhammadu, hikmatan, ya ba shi hikima, wa hukuma, da hukunci, rarrabewa kuma tare da adalci. Wa fataha bihi, ya buɗe da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a ayunan, idanuwa, ummiya, wanda da idanun makafi ne. Albarkacin Annabi Allah ya buɗe idanun. Wa quluban, Allah ya buɗe zukata, gulfan, wanda suke kulle, wa azanan, da kunnuwa, summa, wanda suke kurmaye. Amma daga zuwan Annabi Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai da su masu ji. Allahu akbar. Fa amana bihi, sai yayi imani da shi. Wa azzarahu, Allah ya girmama Annabi. An gane ku? Allah ya girmama Annabi. Wa nasarahu, Allah ya taimaki Annabi. Man ja'ala Allahu lahu wa nasarahu, fa amana bihi, sai ya yi imani da shi, wa azzarahu, ya girmama shi, wa nasarahu, ya taimake shi. Man ja'ala Allahu lahu, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya a gare shi, fi magnami sa'adati, a cikin ganima ta sa'adati, kasma, sai Allah ya raba ya bashi. Wanda ya imani da Annabi, sai Allah ya raba wannan, sai ya sanya shi a cikin ganima ta dacewa. Allah ya taimake shi, Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya girmama shi. An gane ko? Wa kazzaba bihi, sai ya ƙaryata da shi. Wasa dafa an ayatihi, sai ya kau da kai. Wasa dafa, sai ya kau da kai, an ayatihi, gabarin ayoyinsa. Man kataballahu alaihi shaqa'a, wanda Allah ya rubuta mai taɓewa, hatama, wanda hakan ya zama dole a gare shi, shine hatman. Wa man kana fi hazihi a'ama, duk wanda ya zama makaho a nan duniya, wa huwa fil akhirati a'ama, a lahira ma zai tashi makaho. Lokacin da Shehu Ibrahim Inyas suka haɗu da Bin Baz a garin Saudiya, Bin Baz ya kasance yana jin karatun tafsiri na Shehu Ibrahim, sai yake ce ma Shehu Ibrahim, me yasa Shehu Ibrahim ya cika tawili da yawa a cikin karatun tafsiri? Sai Shehu Ibrahim ya ce, ai Qur'ani wajibi ne sai an mai tawili, an ba a yi tawili ba mutane ai ba za su rinka fahimta ba. Sai Bin Baz ya ce, a'a, a yi karatu kawai a wuce, ba sai an ta wani tawili ba. Shehu Ibrahim ya ce, to tunda dai ka ce haka, Bin Baz daman makaho ne, asalinsa daman he was blind, makaho ne. Sai Shehu Ibrahim ya ce, to bari in karanta wata aya tunda ka cika da ai tawili. Sai Shehu Ibrahim ya karanta wannan aya, wa man kana fi hazi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Duk wanda ya zama makaho a duniya, a lahira ma zai tashi makaho kuma ya ɓace hanya. To wannan Bin Baz da ya ji haka, sai Shehu Ibrahim ya ce, to wannan ayan ita ma bata buƙatar tawili, idan alƙiyama zaka tashi makaho kenan. Sai ce, a'a a'a a'a, ai wajibi ne ai tawili, wajibi ne ai tawili, wajibi ne ai tawili. Sallallahu alaihi, salati da aminci su tabbata a gare shi, salatan tanmu, salatin da take nuna take daɗuwa, shine ma'ana tanmu, take nuna take daɗuwa. An gane ku? Wa tunma, ake daɗa ta. An gane ku? Wannan mabniyun lil ma'qul, wannan ko mabniyun lil majhul. An gane ku? Mabniyun lil ma'lum, Wannan kuma wa mabni lil majhul. An gane ko? Shitan mu tana nuna, kaga fi'ili mudari'i ne. An gane ko? Shi kuma tunma, kaga fi'ili mudari amma mabni lil majhul. An gane ko? Wa ala alihi, da alayensa, wa sabi, da sahabbansa, wa sallama, da aminci, taslima, da amincewa. Sai malam ya ce amma ba'du, bayan haka, ashraqallahu qalbi wa qalbaka, Allah ya haskaka zuciyarka da zuciyana. Da wannan ne muka samu wani bawahabi mai ƙarancin sanin Arabiya, mai ƙarancin sanin Larabci, wai radiyallahu anhu wa radu anhu. Me yasa ake ce masu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wa radu anhu, radiyallahu anhu? Wai Allah ya riga ya yarda da su. Wa ya san wanda Allah ya riga ya yarda da shi? Akwai abin da yake zuwa sigare na fi'ili madi, amma ya zo a sigan fi'ili madi amma amri ne. Yana zuwa da dama a cikin karatu, duk malaman Arabiya sun san wannan, malaman lugha sun san wannan. Gashi dai fi'ili madi ne amma da sigan addu'a yake zuwa, da sigan amri yake zuwa. Kamar sallallahu ala sayyidina Muhammadin, aje Allah ka yi salati a bisa sayyidina Muhammad, amma asalinsa Allah ya yi salati a bisa sayyidina Muhammad. An gane ko? To amma gashi cikin littattafan Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo a cikin littattafansa, yakan cewa Ibn Taymiyyah rahimahullahu, Allah ya riga ya yi masa rahama. Waye sani? In an ce rahimahullahu, shi Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana nufin Allah ya ma Ibn Taymiyyah rahama. Amma an ce za a ɗauki gundarin Larabci ne, rahimahullahu ma'anin shi Allah ya yi mai rahama. To ya kai aka san Allah ya mai rahama? Kuma yana kawowa shi ma radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, amma da sigan addu'a ne fa, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. To amma da yake wannan ainihin Wahabiyawa munharifuna ne, muta'assibai ne, yadda za su yi su nuna laifin mutum sai sun yi, ko za su karya ka'ida, ko za su canza ayar Alƙur'ani. Wai wannan bawan Allah ya zo, wai ana ce mashi Ibrahim radiyallahu anhu, wa ya san wanda Allah ya yarda da shi in ba Allah ba? To addu'a ne, fi'ili madi ne da sigan addu'a, da sigan fi'ili amri, wanda kuma malaman ku cikin littafan ku cike suke da irin wannan addu'o'i: radiyallahu anhu, qaddasallahu sirrahu, wa nawwara darikahu, wa rahimahullahu. To duk in ya zamanta cewa kuwa za a kalubalanci irin waɗannan abubuwan, to malaman ku za ku fara kalubalanta, domin duk abin da ake dangantawa shehunanmu na addu'a, su ma malaman ku sun dangantawa malaman su. Wannan kenan. To malam ya ce amma ba'd, bayan haka, ashraqallahu qalbi, Allah ya haskaka zuciyata. Amma kaga a ka'ida ashraqallahu qalbi, Allah ya haskaka zuciyata. Amma da yake malamai sun ba da dama, akwai inda fi'ili madi zai iya ɗaukan kamar fi'ili amri, sai a ce ashraqallahu qalbi, Allah ya haskaka zuciyata, wa qalbaka, da zuciyarka, bi anwaril yaqini, da hasken yaqini, wala dafali, Allah ya tausasa mini, walaka, da kai, bi mala dafa bi awliya'ihil muttaqina, da abin da ya tausasa ga ainihin waliyansa masu tsoron Allah, allazina sharrafahumullahu, wanda Allah ya girmama su, wanda Allah ya ƙarfafa su, bi nuzuli qudsihi, da saukan tsarkinsa a kansu. Allah ya saukan musu da ainihin tsarki. An gane ko? Idan an ce nuzul, shine abincin da ake saukarwa baƙo a gida. A Larabci aka ce wa nuzul. An gane ko? Nuzul, abincin baƙo, garan baƙo inda zai sauka ya ci abinci. To amma nan allazina sharrafahum Allah bi nuzul qudsi, wanda Allah ya tsarkake su, Allah ya ɗaukaka su da saukan ainihin tsarki na Allah, saukan tsarki na Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya ainihin girmama su. Wannan littafi na Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa littafi ne mai mahimmanci ga dukkan musulmi. In ya karanta wannan littafin zai san haƙƙin Annabi Muhammadu, haƙƙin da ya kamata. Allah yana da haƙƙi, Annabi na da haƙƙi. To duk musulmin da ya karanta wannan littafi Dole zai san haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan mu bayin Allah kuma 'yan al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am, sai malam ya ce wa aushahahum, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin kewantar da su minal ma'ana minal kaliqati, Allah ya kewantar da su minal kaliqati daga halitta, bi unsihi, da ainihin ɗebewar kewarsa. An gane ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ya kautar da hankalinsu minal kaliqati, ya zamanta cewa Allah ya cire hankalinsu akan halitta, Allah kawai suka nufa, shine wa aushahu. Allah ya ɗimautar da su, ya cire musu kewa, ya cire musu abu daga washa, shine mutum ya shiga cikin Allah ya ɗimautar da shi. Da wa suka ɗimauta? Bi unsihi, da ɗeba kewar Allah. Ba halitta ba ce a gabansu, Allah ne a gabansu. Allahu akbar. Wa kassahum, Allah ya keɓance su min ma'arifatihi, da ma'arifa saninsa. Duk wanda bai san Allah ba, ya zama sanin Allahnsa irin na Yahudawa ne, yayi asara. Wa mushahadati ajaibi malakutihi, Allah ya nuna musu, wa mushahadati, Allah ya keɓance su da ganin ajaibi, abubuwa na ban mamaki na malakutihi, malakutin Allah. Idan an ce malakutu, daga sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai shi ake cewa malakutu. Idan an ce kuma jabarutu, daga sama ta bakwai zuwa inda manzon Allah ya shi ake cewa jabarutu. To wa'innan bayi da Allah ya zaɓe su, har yakan iya nuna musu abubuwan mamaki na malakutinsa daga sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai. Wa asari, da kuma gurabun ƙudratihi, iko na Allah Tabaraka wa ta'ala, bima mala'a qulubahum, da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika zuciyarsu habaratan, da farin ciki. Ya cika zuciyarsu da menene? Da ainihin farin ciki, shine Allah as-surur. An gane ko? Shine habaratan. Shi zaka ji Allah ya fahim fi raudatin yuhbaruna, suna cikin urkul da antum azwajukum tuhbaruna, ku shiga aljanna da ku da mazajen ku da matan ku na cike da farin ciki. An gane ku? Shine ma'anan habaratan, farin ciki. Wa walla uqulahum, Allah ya juyar da hankalinsu fi azmatihi, a cikin girmansa, hayaratan, sai ya sa musu wani irin ɗimuwa, ya sa musu wani irin ɗimuwa. Faja'alu, sai suka sanya hammahum, damuwarsu, bihi, da shi shi kaɗai, wahida, shi kaɗai, Allah kawai. Allahu akbar. Walam yarau fid daraini, ba sa gani a gidajen nan guda biyu, gidan duniya da gidan lahira, gairahu mushahadan, ba sa ganin wani abin gani in ba Allah ba. Allahu akbar. Fahum, su ne bi mushahadati jamalihi, suke ganin jamalan Allah, wa jalalihi, da kuma jalalan Allah. Kuma in jalala ta zo sai su ɗauka. Iza ra'aita mazaharal jamali la ta ɗaga warda mazaharal jalali. Shehu Ibrahim ya ce idan kana cikin jamala, farin ciki, annashuwa, samun kuɗi, daula, kana farin ciki, to lokacin da baƙin ciki ya zo kuma ka ɗauka. Eh, kar ka ce ko sai nan kuma kanka koma kana kuka da Allah. Eh, idza ra'aita mazaharal jamali la ta daga, kada kai girman kai, warda mazaharal jalali, lokacin da jalala ta zo ita ma ka ansa daga Allah ne. Shi yasa zaka ji Shehu Ibrahim yana cewa idza kanatil aqdaru min malikil mulki, sai ce fasiyanu indi ma yusirru wa ma yabki. In dai abu kaddara ne daga Allah, to ni Barhama a wurina daidai ne. Abin da ke sanya farin ciki da abin da ke sanya kuka ni duk ɗaya ne a wurina, in ji Barhama. Da abin da ke sanya farin ciki da abin da ke sanya kuka ni duk ɗaya ne a wurina. To saboda haka ya kamata kai ma musulmi ka ɗauka. Eh, ta'rifin laha firraka'i ya arifuka fi shidda. Manzo Allah ya ce in kana cikin yalwa ka rinka tunawa da Allah, to da ka shiga tsanani shi kuma Allah sai tuna da kai.
To haka sufaye suke ba mu umarni, duk abin da za mu yi mu sanya Allah a ciki, kuma mu rinka tunawa da Allah, kuma mu tabbatar da Allah shi ke yi. La fa'ila illallah, ba mai yi mana wani abu mu a matsayinmu na bayi, alkhairi ko sharri, face Allah. To shine malai yake gaya mana a fahum bi mushahadati jamalihi wa jalalihi yatana'amuna, su suna samun ni'ima ne da ganin mushahada na jamalan Allah da jalalan Allah, wa baina asari qudratihi, da kuma tsakanin gurabun iko na Allah subhanahu wata'ala, wa ajaibi, da kuma abubuwan mamaki na azmatihi, girman Allah, ya taraddaduna, nan ne suke kai kawo. Abubuwa na ban mamaki na girman Allah za ka samu suna kai kawo a ciki, aje a kawo a duba, aje a kawo. Daman Allah yana gaya mana, inna fi khalqis samawati wal ardi tilafil layli wan nahari, sai ce la ayatin li ulil albab, sai ce allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, sai ce wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Zaka samu suna tunani a cikin halittun sammai da kasi. Haka ake so bayan Allah, tafakkaru fi ala illa, ku yi tunani a cikin ni'imomin Allah dai a cikin ku. An gane ku? Wa bil inqida'i ilaihi, da kuma yankuwa zuwa ga Allah, wat tawakkulu alaihi, da kuma dogaro ga Allah, ya ta'azzazu, da wannan ne suke samun girma. Da wannan ne suke samun menene? Girma. Lahijina bisadiki qaulihi, masu sakankancewa ne da gasgata maganan Allah. Wulillah, Allah ya ce ka gaya musu, sun mazarhum, ka ƙyale su, fi haudihim, a cikin kutsawarsu, yal abuna, su yi ta wasa. Fa innaka, lalle kai, karrarta alayya su'ala, mala yake cewa lalle kai ɗalibin nan ka yawaita min tambaya, fi majmu'in, a cikin taro, fi majmu'in ya tadammanu at-ta'rif bi qadri al-mustafa. Ka fa innaka karkarta alayya su'ala, lalle kai ka ainihin yawaita min tambaya, fi majmu'in, a samu wani abin tattarawa, a samu wani abu da tattarawa, ya tadammanu ta'arifa, wanda zai tattaro ainihin sanarwa, bi qadril Mustafa, a sanar da mutane girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a sanar da mutane girman Annabi alaihi salatu wassalam, wa ma yajibu lahu, da abin da yake wajaba ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min tauqirin, na hanyar girmamawa, wa ikramin, da kuma karamci. Wa ma hukumu, sannan menene hukuncin mallam yuwaffi wajiba azimi zalikal qadri, me hukuncin wanda bai cika wajibin girman wannan kadarin na manzon Allah ba? Ma'ana yanzu malam ya fara tabbatar maka dalilin da yasa zai wannan littafin. Wani ɗalibi ne ya tambaye shi, ya ƙara ya tambaye shi domin a rubuta littafi da yake koyar da haƙƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ne malam ke bayani. Au qassara fi haƙƙi mansibihi aljalili, ko kuma ya taƙaita a cikin haƙƙin darajar manzala sallallahu mai girma, kula mata zufrin, kamar yankewan ƙumba, kamar yankan, kamar girman ƙumba. An gane ko? Ko kuma a'a, a taƙaita, a taƙaito, auƙasara, ko ya taƙaita, ko ya taƙaita, fi haƙƙi mansibihil jalil, a cikin ainihin darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulamatu zufrin, daidai da yankan ƙumba. An gane ko? Wa ma yajibu lahu min tawfirin, Abin da yake wajaba na ainihin cikawa, wa ikramin, da karramawa, wa ma hukmu, da abin da zai kasance na hukuncin mallam yuwaffi, wanda bai cika ba, wajibin azimi zalikal qadri, wajibin girman wannan kaddaran ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene hukuncin wanda bai cika girman annabi ba? Au qassara, ko kuma ya takaita, fi haƙƙi mansibihi, a cikin haƙƙin darajan annabi sallallahu alaihi wasallam aljalili mai girma, kula mata zufrin, daidai da ƙwayar ƙumba, a ce wannan mutumin ya taƙaita a haƙƙin manzo Allah, menene hukuncin shi? Kuma duk za a yi bayani, malam zai yi bayani. Sai ce wa an ajma'a laka, zan haɗa maka mali aslafina, abin da magabatanmu suka tabbatar, wa a'immatina, da shugabanninmu, fi zalika, a cikin wannan haƙƙin manzala sallallahu alaihi wasallam, min maƙalin, na daga ainihin magana, wa ubayyinahu, zan kuma yi maka bayani a bitanzili suwari, ta hanyar saukar da wasu hotuna ko wasu surori, wa amsalin, da kuma misalai. To alhamdulillah yan uwa, kamar yadda muka sani, karatu ne za mu rinka yin shi na bita, kuma lallai mu ma ɗalibai ne suka nema mu sanya musu wannan littafi na Ashifa, domin za su rinka bibiya daga garuruwa iri-iri. To ba za mu rinka tsawaitawa ba saboda kada abin yi musu tsawo, ta hanyar yadda idan suna bibiya a sa littafi a gaba, a haka a haka a haka a haka, har Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu dama. Domin dalilin da yasa ni ma na ga ya dace bayan ɗalibai sun nema a sa wannan littafin, saboda da yawa mutane ba su san haƙƙin annabi ba a kansu. Kawai sun same shi ne a matsayin annabi a sadaka, ya zo musu daga raɓasan addini, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Kun kasance a gefen ramin wuta, annabi ya zo ya tsamo ku, ba ku sanya annabi yayi ba, ba ku san haƙƙin annabi a kanku ba. To wannan dalili yasa muke so mutane su san haƙƙin annabi a kansu, shi yasa muke so mu sa wannan littafin. Duk wanda aka karanta mai littafin nan kaga baya girmama annabi, ya san haƙƙin annabi a kan shi, bai ba annabi haƙƙinsa ba, to wannan daman an riga an tanadar mai wuta shine makomarsa. Kuma wajibi ne mu da Allah ya ɗaura haƙƙin karantarwa a hannunmu, wajibi ne abin da muka sani masanar da al'umma. Me yake kawo wannan tashin tashina a duniya da rena manzon Allah da wulaƙanta manzon Allah? Rashin sanin haƙƙin annabi. Wallahi da an san haƙƙin annabi ba za a rena annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƴan uwa, ku yi sharing wannan karatu a kai shi duk inda ya kamata. Muna so mu fara sanar da al'umman duniya, ɗaukacin masu jin Hausa har ma da wanda ba sa jin Hausa, a mai musu da shi da yaren da suke ji, su san waye annabi. Domin sai an san waye annabi tukunna, sai an san waye annabi za a girmama annabi. Me yasa sahabbai suka girmama annabi? Saboda sun gani da idanunsu, ganau ne ba jiyo ba. Amma mu abin ya zo mana ne a bagas. Annabin nan da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Annabin nan da Allah yake cewa fala wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna, wallahi ba za su zama mu'minai ba, wanda ayan nan ya sauka a kansu a dalilin su, hatta yuhakkimuka, har sai sun sanya ka ka zama mai hukunci a tsakaninsu. Idan kai hukuncin, sun la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ba za su samu wani kunci a cikin hukuncin ka ba ya rasula. Duk abin da ka zartar su yadda wannan abin zartarwa Allah ne ya zartar. Sun la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, game da abin da ka zartar, wa yusallimu taslima, sannan kuma su miƙa wuya ga Allah asalin miƙawa. Irin wannan annabin ne fa da Allah ke gaya wa sahabbai in ya yanke hukunci, inda annabi zai ce saki matarka, zaka sake ta, ba za ka ji kunci a ranka ba. Inda annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce zo ka fada cikin wutan nan, zaka je ka fada cikin wutan, ba za ka ji kunci ba. Kamar yadda Barhama Abdul Zati Shehu Ibrahim yake cewa wallahi muna son shi saboda ya so annabi Muhammad da gaske.
Yace walaita Rasulallahi kana musairan libarhama naran kalidan kulla mas'ari. Yace walaita Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ina ma Annabi Muhammadu kana walaita Rasulallahi kana musairan, ina ma Annabi ya hura mu libarhama ga barhama naran, ya hura wuta kalidan, wanda kuma ya ce in na shiga cikin wutan zan dawwama ne, kulla mas'ari, dukkanin hurawa wallahi sai na shiga. Barhama ya ce Annabi ya hura wuta ya ce ya shiga ciki, wallahi sai ya shiga. To ba za ka zama mai imani a gaban Annabi ba sai idan Annabi ya zartar da hukunci, sai ka ji hukuncin nan a cikin zuciyarka ka yarda, kowane irin hukunci ne ba in ji Allah. Annabin nan da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajidullaha tawwabar rahima. Ya Rasulullahi, wa'annan sahabbai lokacin da suka zalunci kawunansu, suka ƙetare iyaka, abin da aka ba su umarni ba su yi ba, wallahi ya Rasulullahi da sun zo wajenka, ka nema musu gafara, suka nema gafaran Allah a wurinka saboda girmanka, lawajadullaha, da sun samu Allah tawwabar rahima, Allah mai karɓan tuba ne, sannan Allah mai jin kai ne. Annabi ne fa mai wannan daraja fa a wurin Allah. Annabi ne fa mai wannan darajar a wurin Allah, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa cikin haƙƙinsa, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ya Rasulullahi, wallahi sanda kai jifa, ba kai kai jifan nan ba fa ka jifa kafare, Allah ne ya jifa. Nan ma gashi a gaya ma Baffa Hotoro, Allah yana yin tajalli a jikin mutum, Allah yana yin tajalli a jikin dutse, Allah yana yin tajalli a jikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi tajalli a jikin Annabi, Annabi ne ya ɗaga hannu ya jefa kafirai. Allah ya ce ba kai ka jefe su ba, ni ne na jefe su. Allah ne ya yi tajalli. Kuma Baffa Hotoro, ina so ka je ka ƙara faɗaɗa karatu. Lokacin da muka tattauna da kai akan abin da ya shafi falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa karra Musa saika, ka ɗauko wani littafi kai fassara da san ra'ayinka. Kun san wane ne Imamu Shaukani a cikin malaman duniya? To ka je ka duba cikin tafsirin Shaukani, wallahi al'azima ga abin da Imamu Shaukani ya ce ma'anan tajalli. Da kai ta ƙoƙari kai dole naka fahimtan za a ɗauka, ni nawa fahimtan ba za a ɗauka ba saboda son zuciya. Abin da Imamu Shaukani ya faɗa akan tajalli, falamma tajalla rabbuhu lil jabali, ya ce ai ma'anahu falamma zahara rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan, ya ce ma'anan shi lokacin da Ubangiji ya bayyana ga dutse. Wallahi haka Imamu Shaukani ya fassara. Ka je ka duba tafsirin Shaukani. Sannan ku masu sauraro na, ku je ku duba tafsirin Shaukani ƙarƙashin fassarar wannan aya. In ba haka ya fassara ba, ku kalubalance ni. Lokacin da Ubangijinka ya bayyana, ashe Ubangiji kan iya bayyana a jikin wani abu na halittarsa kenan. An gane ko? Kamar yadda ya shi ya bayyana a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya jifa saboda girman Annabi. Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Ya Rasulullahi, sanda kai jifan nan, wallahi ba kai ba ne kai jifa, Allah ne ya jifa. Haka kazalika lokacin da aka zo yin mubaya'a, Allah ya ce innal ladzina yubayi'unaka, lalle masu maka mubaya'a ya Rasulullah, inna ma yubayi'una Allah. Gashi Annabi ne fa a wurin, amma Allah ya ce ba Annabi ake ma mubaya'a ba, Allah ake ma mubaya'a. Sannan bayan kowa ya ɗaura hannun shi, Annabi ya ɗaura hannun shi a sama, sai Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah ne a saman hannunsu, kuma hannun manzon Allah ne a zahiri. Kaga Allah ya yi tajalli a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka kalmar tajalli a wurin malamai, ko da ba na sufaye ba, zai iya yiwa Allah cikin ikonsa ya tajalli a cikin halittarsa. Idan Allah ya yi tajalli a jikin bishiya, an ji bishiya ta yi magana, Allah ya yi magana da halittar bishiya. Wannan ai Qur'ani ne ya koyar, ba Shehu Ibrahim ba ne ya kawo. Qur'ani ne ya tabbatar da haka, babu wani kokonto. Kuma duk yadda abu ya kai da baka son shi, ba ra'ayinka ba ne, in Qur'ani ya tabbatar dole ka so, dole kuma ka bi. Domin Qur'ani da kake gani, wa man shakka fi ayatan aw kalmatan faqad kafara jiharan. Duk wanda ya kokonton Qur'ani aya ɗaya ko kalma ɗaya ya zama kafiri. Allah cewa yi zalikal kitabu la raiba fihi, this book there is no doubt in it. Wannan littafin babu kokonto a cikinsa. Saboda haka Lallai ilalla yan uwa, wannan kamar yadda kuma nake baku bayani, wancan shafin nawa ya ɗan samu matsala, to sai muka buɗe wannan sabon ai sharing a faɗa ma al'umma, kuma a neme mu duk sanda za mu yi karatu a wannan shafin za mu riƙa gabatar da karatu kamun in Allah ya sa wancan ya dawo ya gyaru mu ci gaba, in kuma bai dawo ba insha Allah sai mu ci gaba da amfani da wannan. Sannan ina so ku gane mu a yana so kallul hazla waqfu Muhammad, ya ku mutane ku barkace na ce ku nufi Annabi Muhammadu. Kasancewar Wahabiyawa ba za su kautar da mu a bisa aikin alkhairi na koyar da al'umma ba. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, fiyayyen ku wanda ya koya Qur'ani ko ya koya ilimi ya koyar. Annabi ya ce ballighu anni walau ayatan, in dai ka san abu ko da aya ɗaya ne daga gare ni ka isar, kai ma ka samu lada. To ba zai hana mu yawan yin raddi, yawan difa'i, ya hana mu ko mu koyar da al'umma alheri ba. Ranakunmu guda 7 na sati, ina so in sanar da ku ƴan uwa ku shaida, za su zama ranaku na karatu kullum. A wannan makaranta mai albarka za mu buɗe jadwali, kullum akwai karatun da za mu rinƙa yi. Sannan ku kuma masu bibiya ya rage naku, kowa ya ƙoƙari ya samu littafi. Ku ƙaddara nan makaranta ne, kamar yadda za ka je gaban malami ka sanya littafi, to nan makaranta ne Allah ya kawo mana cikin sauƙi a zamani. Kana gidanka, kana garinka, za a yi karatu, ka ɗauko littafi kana dubawa, malami yana ja, kai ma ka zama malami. Saboda haka za mu sanya a kwana 7 ɗin nan kowace rana muna da littafi. Na farko kun ga za mu sanya tafsirin Alƙur'ani, za a rinƙa yin Ibn Abbas, Tanwirul Miqbas min tafsiri Ibn Abbas, na farko kenan. Na biyu za mu sanya ainihin hadisi, za mu sanya Arba'una Hadis, domin har yanzu akwai masu buƙata a ɗauko masu tun daga farko-farko. Za mu sanya Arba'una Hadis bayan tafsirin Ƙur'ani. Kaga mun samu Ƙur'ani, mun samu hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan za mu sanya ɓangaren abin da ya shafi nahau, daman muna yi nahau yadda mutum zai iya larabci ya gyara larabcinsa. Sannan za dama muna yin fiƙihu, kaga mun samu kwana 4 muna yin fiƙihu halil masail, muna yin fiƙihu halil masail. Sannan ga ashifa, haƙƙin Annabi Muhammadu, sanin waye Annabi, kaga mun samu 5. Mun samu abubuwa menene guda 5 wanda ko su muka tsaya wannan addini ya haɗu. Littattafan nan Ƙur'ani, hadisi, fiƙihu, haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, larabci, ko su muka tsaya ainihin a karatu ya samu. To saboda haka za mu yi jadwali, wannan jadwalin namu za mu duba mu ga littattafan da ya kamata guda 7 a sati. Idan kuka ga ba mu yi wannan karatun ba, to sai dai in wani abu ya taso irin wanda ake buƙata kamar difa'i ko raddi, to a wannan lokaci ne a ranan ko mu canza lokaci ko kuma mu ba da haƙuri mu gabatar da wannan sati mai zuwa, sai mu gabatar da wannan abin da ke gabanmu. To saboda haka wa'innan su ne littattafai da za mu fara sawa saboda mubtadi'ai, a fara abin tun daga farko, a fara abin tun daga farko. Sannan ina ganin watakila za mu duba ko wasu fannonan insha Allah rabbi. To ga wani ɗan uwa ya ce muna tare arba'una matuƙa, to babu damuwa, za mu fara daga farko. Ba mu so mu sa manyan littattafai, kar ya zama karatu mu irin na Wahabiyawa, irin na zuƙu, ba iya ƙasa ba a wuce sama. Muna so ne karatu da za a yi na bita, yadda yanzu kun ga akalla ba a kasara ba daga fara yin halal masail, duk da ba ko da yaushe muke yi ba, yanzu muna kusan shafi 30. Kwata-kwata littafin shafi nawa ne, a hankali za ga mun sauke. Kuma in kana da shi a gaban kana bibiya a hankali a hankali, insha Allahu rabbi karatu zai yi nisa. Kana gidanka zaka koyi karatu, domin an riga an samu zamani mai sauƙi. Saboda haka akwai ɗalibai da yawa a wannan makaranta, akwai irin su Isiya Sise wanda manyan ɗalibai ne a wannan makaranta, akwai irin su Azazzawi wanda shi ma babban ɗalibi ne a wannan makaranta mai albarka, akwai irin su gasu nan dai. Za a zauna a shawarwara, a yi shawarwari, a duba a ga yadda za a sanya karatun. Za a yi timetable kowace rana da lokacin yin karatun. In lokacin karatu ya yi kun sani kawai hawa za ku yi a fara karatu. Insha Allah za mu tsara ta yadda ba za a rinka samun kuma tanakudi ba. Da daɗin abin, ko da an zo an yi karatun baka nan, kana zuwa kuma za ka samu. To amma an fi so dai a yi akan lokaci. Shi ma malamin da ke baku karatu, in yaga kuna hawa lokacin karatu ko kuna zuwa aji lokacin karatu, to malami ya fi samun exposure a cikin zuciyar shi, a cikin jikin shi, domin A yi abin yadda ya kamata. To saboda haka ina kira gare ku, je ku nemi littafin Ashifa, ku je ku nemi littafin Ashifa bi ta'arifi Huquqil Mustafa, gashi na Alkadi Iyad, shi za mu rinka yi insha Allah rabbi. A cikin sanin haƙƙin annabi, wajibi ne mu san darajar annabi, wajibi ne mu san waye annabi. Wallahi da waɗanda suka shigo musuluncin nan kai tsaye, irin su Jalo Jalingo, irin su wani da na gani yana zagin Sayyidina Ali, da sun san sun yi karatu akan haƙƙin annabi tun farko, da wallahi da ba su rena manzon Allah ba. To rashin sanin haƙƙin annabi akan mu shine, to wajibi ne mu gaya mu duniya haƙƙin annabi. Ba abin da za mu iya yi wa manzon Allah face mu gaya mu duniya waye annabi Muhammadu. Domin ba wai mu koya muku alwala ko sallah farko, a'a, mu fara gaya muku waye annabi. In kuka san annabi, ƴaƴanku suka san annabi, ai da mun abin da annabi ya faɗa kenan: addibu auladakum ala salasi kisalin, sai ce hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baiti wa qira'atul qur'an. Ku fara koya ma ƴaƴanku farko san annabi, san iyalan gidan annabi, sai karatun qur'ani shine ma na uku. To amma ka koya ma ɗanka karatun qur'ani, ba ka koya mai san annabi ba, ai ba zai girmama annabi ba. To abin da ya faru da wahabiyawa kenan, za su koya ma 'ya'yansu qur'ani amma ba su koya ma 'ya'yansu girman annabi. Shi in sun taso su ce annabi Muhammad mutum ne kaman kowa, su zage Sayyidina Ali. Saboda haka ƴan uwa, nan za mu dakata. Akwai gayyata na wurin maulidi, in an je kuma Allah da inda hali yayi, wataƙila muna can kuma za mu kawo muku karatun maulidi insha Allah rabbi wa rabbu kulli shay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Katimi wa ala alihi haqqa qadri al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.